بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى.
نعم. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. Yanzu ku bani labari, yanzu waɗannan gumaka da Lata da Uzza da kuma wata ta uku ita ce Manata, yanzu waɗannan gumaka suna da iko a yin wani abu da har kuke bauta musu ba Allah ba? Su waɗannan gumaka ne wanda su a can jahiliya su kafiran Ƙuraishawa suke bauta musu, wanda kamar shi Uzza shine wanda Abu Sufiyana kaga yake cewa lana Uzza wala Uzza lakum. A yanda aka yaƙin Uhudu yake ga shugaba sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa yake cewa ai wasu suna da izza Uzza, ku ba ku da Uzza. Shine shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku amsa masa. Sai na Umar ya ce, muka ce to me za mu ce masa? Ya ce ku ce Allahu maulana wala maula lakum. Mu Allah ai majibincin mu ne, ku kuma ba ku da ba majibincin ku ba ne. Na'am.
ألكم الذكر وله الأنثى.
Tilka.
تلك إذا قسمة ضيزى.
Alakum zakar wala wulun sai yanzu kwa dinga sanya ‘ya'ya maza gare ku, ko kuma shi kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ku dinga dangana masa mata na mummunan kalamanku da kuke cewa wai mala'iku ‘ya'yansa ne, bayan ku kuma wato kamar kaskanci ne a gurinku a ce mutum yana da mata, kuma sai ku dinga dangana wa Allah ‘ya'ya mata. Tilka wannan in ya zamo haka ne, wannan ya zamo kaga kismatun diza, rabo ne wanda kuke yin sa wanda yake na zalunci, na rashin adalci. Ku da kuka ce kuke tura kuke ganin kamar kaskanci ne, abun kunya ne a ce mutum yana da 'ya'ya mata sai dai 'ya'ya maza, amma kuma sai ku dinga dangana wa Allah cewa 'ya'ya mata gare shi, ku kuma maza naku ne. Na'am.
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Yake cewa
إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Yake cewa in hiya illa asma'un sammaituha, ai su wa'annan abubuwan da aka ambata ba su zamo ba face sunaye ne sammaitumuha da kuka ambace su gumaka, ku kuka ambace su gumaka, antum wa aba'ukum, ku da iyayenku, ma anzalallahu biha min sultani, wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai saukar da wata hujja akan bauta musu ba. In yattabi'una, su dai wa'annan kafire ba abin da suke bi a cikin bautar wa'annan gumaka in ba zato ba, zato kawai suke bi, wa ma ta hawalan fusu, da abin da rawukansu take so, yawwa, daga abin da shedan ya ƙawata musu shi. Walaqad ja'ahum min rabbihimul huda, haƙiƙa shirya ta zo musu a harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min rabbihim, daga ubangijinsu. Na'am.
أم للإنسان ما تمنى.
Na'am.
فلله الآخرة والأولى.
Na'am. Amlil insani ma tamanni, yake cewa ai ba zai yiwu ba mutum Ba zai samu duk abin da yake burantaka ba, ba za ta yiwu ba. Yawwa, a ce mutum duk abin da yake burantaka shi zai tabbata gare shi. Falillahi lahiratu walule. Don haka lahira da ita kanta duniyar duk wannan na Allah ne. Allah shi yake iko gare su. Ba abin da yake tabbata a cikinsu sai abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake nufi.
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Ya ce wa kan min malakin, da yawa daga cikin mala'iku a cikin sammai, da irin girmamawar da Ubangiji ya musu su mala'iku, la tuguni shafa'atuhum shay'an, amma alfarmasu ba ta wadatar da komai illa min ba da an yi Allah, sai bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi izini gare su a ita shafa'ar. Yawwa, su kansu mala'iku da irin kusancinsu da Allah, da irin yadda Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi su, su ma shafa'a su sai Ubangiji ya su. Ya kuma waɗannan gumakan, gumaka da kuke rai cewa su ma ai za su yi muku shafa'a a gurin Allah. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirati, haƙiƙa wayannan da ba su imani da lahira ba, lalle suna ambaton mala'iku ambato na mata, bigiran da suke cewa wai su mala'iku wai ‘ya'ya ne na Ubangiji. Subhanallah. Na'am.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Ya ce wa malam
فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
zalika.
ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Wa malahum bihi min ilm, ai ba su da wani ilimi a cikin abin da suke faɗa. In ya tabi'una illa zanna, ba abin da suke bi a cikin wannan in ba zato ba. Shi kuma zato baya wadatar da komai na ilimi. Fa'ar da an manta walla an zikirina, don haka ya Rasulallah, ka kawar da kai ga wanda ya ba da baya ga barin littafinmu, shine Alƙur'ani, shine zikirina ɗin. Walam yurid, ya zama baya nufin komai illal hayatud duniya, in ba rayuwar duniya ba. Zalika, ai wannan neman duniyan nan, mabalaguhum min ilm, shine matuƙarsu a cikin ilimi. Ma'ana shine matuƙar iliminsu, shine su fifita duniya akan lahira. Ƙarshen abin da kafirai suka, ƙarshen ilimin kafirai kenan, shine matuƙarsu. Yawwa, ƙarshen iliminsu kenan shine neman duniya. Shine za ka ji a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a yana cewa Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina. Ubangiji, kada ka sanya duniya ta zamo ita ce mafi girman wato himmanmu. Yawwa, wannan hali ne na kafirai. Yawwa, kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa, balaguhum min ilimi. Yawwa, shine matuƙar su, matuƙar abin da suke nema kenan ita ce duniya. Yawwa, ita kuma duniya wata aba ce wadda take ƙararriya, wani ɗan jin daɗi ne zuwa ɗan wani lokaci. Shine kaga hadisin Turmuzi na Mustawrid ibn Shaddad, kaga yake cewa yadda manzo Allah yake shabbaha duniya da wulakancin duniya, yake cewa ina tare da wannan ayar nan da suka wuce tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta gurin wani mushan ɗan akuya. Shine manzo Allah yake ce atarawna hazi hanat ala ahliha, yanzu kuna ganin wannan ta wulaƙanta a gurin ma'abotanta? Suka ce ya Rasulallah, ai mun hawa ne ha alƙauha, saboda wulakantinta ne batta da amfani suka jefar da ita, ɗan akuya ne mushe.
Shine yake cewa ad-dunya ahwana ala Allahi min hadhihi ala ahliha hina alqawha, wal kama qala alayhi salatu wassalam. To duniya ta fi wulakantuwa a gurin Allah fiye da yadda wannan ya wulaƙanta gurin ma'abotanta, ga sun zo sun yadda ita. Na'am, inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, huwa alam biman dalla an sabili, shine masani da wanda ya ɓace ga barin tafarkinsa. Allah shi ya sani, kuma shine masani da wanda ya zamo ya shirya. Na'am.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, abin da yake cikin sammai da ƙasai duk na Allah ne, mulkin Allah ne, Ubangiji shi yake tasarrufi da shi. Liyajziyal lazina asa'u, domin a ƙarshe Ubangiji ya saka yawa wa'annan wanda suka munanta, bima amilu, saboda abin da suka aikata na shirku da Allah, kuma ya saka yawa wannan wanda suka kyautata da imani da waninsa daga cikin ɗa'a, su kuma Ubangiji ya saka musu bil husna, da aljanna. Na'am.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذا أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Na'am, Ubangiji tabaraka ta'ala kuma sai ya bayyana su muhsinai, yake cewa su muhsini na ɗin nan da ya ce wa yajziyal ladzina ahsanu bil husna, su ne wa'annan da suke nisantar manya-manyan laifuka, wal fawahish, da kuma alfahasha, illal lamam, sai dai ku ƙananan zunubai. Shi ma ƙananan zunuban daga sun fada cikinsa za su dinga tuba zuwa ga Allah, sai su dinga tuba zuwa ga Allah. Shine a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana manyan zunubai, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Ibn Mas'ud, yake cewa ijtanibu sab'a mubiqat, ku nisanci abubuwa wato wanda suka ƙwaya baku, wanda suka masu halakarwa. Shine ya ce ashirku billah, na farko kenan, yin shirku da Allah, a tarayya Allah da wani abu, wasihir, da kuma tsafi, yawwa, wa qatalin nafsin lati harrama Allah illa bil haqi, da kashe rai wanda Ubangiji ya haramta kashe ta sai dai ko da haƙƙi, da kuma cin dukiyar maraya, da cin riba, da kuma juya baya, guduwa a ranar da ake cikin garken yaƙi, da kuma yin ƙazafi ga mace wadda take muhsina, katangaggiya, mutum ya mata ƙazafi. Wannan suna daga cikin abubuwa wanda suke manya-manyan zunubai. Inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, wasu ulmagfirati, mai yalwar gafara ne. Yawa, mai yalwar gafara ne Ubangiji, sai gafarta zunubai idan mutum ya koma zuwa gare shi. Shine a cikin hadisin Ibnu Majah, at-ta'ibu min zambi kamar la zamba lahu, shi wanda yake tuba zuwa ga zunubi to kamar babu zunubi ne a tare da shi. Huwa alamu, Ubangiji shine masani gare ku, iz an sha'akum min al-ardi, yayin da ya kage ku, ya halicce ku daga ƙasa, ma'ana ya halicci babanku annaba Adamu da uwarku Hawwa'u da kayumbu. Wai za amtun, kuma ya san ku a yayin da kuke ajinnatun, kuke ɗan tayi, fi budun ummahatukum, a cikunan iyayenku. Dan haka fala tuzaku anfusakum, kada ku tsarkake kawunanku, ma'ala kada ku dinga yaban kawunanku a bisa tafarki na mamaki. Mutum yana mamakin kansa, yana gani ai shi mai yin kaza ne, mai yin kaza ne. A'a, sai dai a tafarki wato na yin itirafi, furuci da ni'imar da Allah yi. In a wannan ɓangaren ne, wannan shari'a bata hana ba mutum ya zo yana faɗa baiwar da Allah ya masa, ba dan kuma ba, dan ya dinga tuna ni'imar da Allah ya masa, yana mai gode wa Allah. Wa amma bi ni'imati rabbika fahaddis. Huwa alam biman ittaqa, Ubangiji shine masani da wanda ya zamo yana shayinsa. Na'am.
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى.
Yace afara'aital lazi tawalla, yanzu ka bani labari Wannan da ya juya ga barin yin imani, ma'ana ya juya ya juyo ga barin yin imani, shine Walidu dan Mugira. Wa a ɗa ƙalilan, ya ba da dukiya ‘yar kaɗan, wa akada, kuma ya tage. A inda hu ilmul gaibi, yanzu akwai ilimin gaibi a gurinsa ne? Ma'ana ai babu wani ilimi na gaibi a gurinsa, fa huwa yara, da yake gani, da har zai zo ice ya ɗauke masa azabar Allah. Wannan ya sauka ne akan Walidu dan Mugira lokacin da ya je ya ji alƙur'ani, ya ji alƙur'ani, zuciyarsa ta jawo, ya kusanta yi imani. Sai Abu Jahalin ya zo ya same, ya zo yake ce masa, yanzu ne ma kake zaka musulunta? Yana ribatarsa, yana ribatarsa, har ya ce to yanzu idan ba musulunta ba, azabar da shugaba yake mana alkawarin ta ya zan yi da ita? To shine sai shi Abu Jahalin yake cewa, ya ce babu komai, ka bani kuɗi, wannan zan ɗauki ma wannan azabar, in ji shi Abu Jahalin. In mun je lahira wannan azabar wai zai ɗauke masa. To shine Allah ya saukar da wannan ayar, yake cewa wannan da ya ba da baya ga barin imani, wa ɗa ƙalilan, ya ba da kaɗan na dukiya, wa akada, ya tage, ya ɗauko dukiyar ya ɗan bashi, kuma sai ya tage, ya hana shi ragowar. To shine Allah yake cewa ai babu wani ilimin gaibi a gurinsa da yake gani da har zai ce zai ɗauke masa wani abu na azabar lahira. Na'am. Am.
أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Wa je.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Na'am.
وأن سعيه سوف يرى.
Na'am, sun mai jiza.
ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Ya ce an bari dai lam yunabba, ai ba a bashi labari ba ne da abin da yake cikin takaddun nan na annabin Musa, shine at-Taura, wa Ibrahima, da kuma takaddun sufi Ibrahima wanda aka ba annabi Ibrahim, allazi waffa, wannan wanda ya cika abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarce shi da shi. Yawa bayanin da yake ciko shine Allah ta zurwa zuratun wuzira ukhra, wata rai ba ta ɗaukan zunubin wata ran, kuma cewa ba abin da yake kan mutum illa ma sa'a, sai abin da ya aikata na alheri ne ko kuwaninsa. Abin da ka aikata to shi zai tabbata gare ka, mutum ba zai zama ya ɗauki aikin wani ba. Wannan shine abin da yake cikin su wa'annan cikin Attaura da kuma suwifi Ibrahim. To shine a nan wajen cewa faɗinsa cewa wa Allah lil insani illa ma sa'a, shine abin da da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa mu wannan al'umma ta annabi sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mana wani gata, shine amfanuwa da aikin wani, saɓanin su abin da yake al'ummatai da suka gabata. Shine za ga shine abin da Shehu Umar Lufuti ya kawo a cikin Rimahu, wanda kuma shi kuma ya naƙalto shi ne a gurin ɗan Taimiyya, gurare gurin 10 yadda wani yake amfana da aikin wani, haka ya kawo shi. Shine kaga daga ciki akwai kamar yadda ya zo cikin hadisi yake cewa idza mata ibnu adama in qada amaluhu illa min salasin. Idan bawa ya mutu, dan adam ya mutu, to aikinsa ga baki ɗaya na yankewa sai dai na abu guda uku. Shine kaga kita sadaqatul jariya wa ilmin yuntafa'u bihi wa waladin salihun yad'u lahu. To kaga waladin salihun yad'u lahu ai ba aikinsa ba ne, aikin waninsa ne, amma kuma zai amfana da shi. Yawwa, da kuma sauransu, haka dai haka ya kawo su. Da kuma abin da muka yi na wannan ayar da ta karatun da muka yi a shekaran jiya, kaga shi ma ya nuna cewa mutum a cikin wannan al'umma yana iya amfana da aikin waninsa. Da kuma kaga wannan shi zai nuna ma cewa irin abin da muke yi kamar na addu'a ga mamaci, kaga shi ma wannan yana amfanar wani, ba aikinsa ba ne, amma kuma idan kai masa addu'a shi ma kuma wannan zai amfana da shi. Yadda ya zo a cikin Abu Dawud, hadisin Amr bin al-As, kaga yake cewa ma'aifinsa Asi dan Wa'ili ya yi umarni da a 'yanta masa raƙuma 100.
Bayan mutuwarsa, gashi mahaifinsa kafiri ne, to sai shi Hishamu dan uwan shi Amr bin al-As din sai soke masa 50, ya yanta masa 50. To sai daga baya shi kuma Amr bin al-As bayan ya musulunta sai ya ce ba zai yi cikon 50 din ba har sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga da ya tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa law kana musliman, da a ce ya zama musulmi, fa taktunu anhu aw hajjtun anhu aw tasaddaqtum anhu balagahu zalika. Da a ce ya zama musulmi sai kuka yanta, kuka yanci gare shi, ko kuma kuka yi masa sadaka, ko kuma kuka yi masa hajji, to balagahu zalika, wannan abin zai isan masa. Kaga wannan shi ya nuna abin da ake yi mamaci in mamaci ya mutu na addu'a ko a karanta wasu addu'o'i duk yana isarsa. Kaga duk wanda yana daga cikin inda a cikin wannan al'ummar mu Allah ya keɓance mu, mutum yana amfanuwa da aikin wani. Na'am. Wa anna sa'ayahu, haƙiƙa aikinsa, saufa yara, da sannu zai gan shi a ranar alkiyama. Summa yujzahu, sannan za a saka masa sakamako wanda yake mafi cika. Na'am. Wa anna.
وأن عليه وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى.
Wa anna. Na'am. Wa annahu.
وأنه هو أغنى وأقنى.
Na'am. Wa anna ila rabbikal muntaha, haƙiƙa matuƙa makoma ta tabbata zuwa ga Ubangijinka. Wa annahu, haƙiƙa shi Ubangiji, huwa abaha huwa abahaka, shine wanda yake sanya dariya ga wanda ya so, sai ya sanya shi farin ciki. Wa abuka, kuma yake sanya kuka ga wanda ya so, shi kuma Allah ya jefa shi cikin damuwa. Wa annahu huwa amata, haƙiƙa Ubangiji shine wanda yake kashewa a cikin duniya, wa ahaya, kuma yake rayarwa a gobe alkiyama. Wa annahu, haƙiƙa shi, khalaqa zawjaini azzakar wal unsa, shine wanda ya halinci dangogi guda biyu, namiji da mace, min nutfatin, daga ɗigo na mani, ruwan mani, iza tumna, idan aka zuba shi a cikin mahaifa, da Allah ne ke yin haka. Wa anna alaihin nash'atul ukhra, kuma hakika dawo da halitta zuwa ga sabuwar rayuwa, shi ma wannan ya tabbata gurin Allah. Wa annahu huwa agana, hakika Ubangiji shine wanda yake wadata mutane, wa aqana, kuma yake wadata su da abin da zai dawwama ko kuma da abin da zai zamo ya sun wadata da shi bayan bukatunsu. Wa annahu huwa rabbu shi'ra.
وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى.
Wa annahu huwa rabbu shi'ira, haƙiƙa Ubangiji shine ubangijin shi'ira, tauraro ne, kuma shine a halaka adalule, ya halakar da adawan nan na farko, wa samuda, da kuma samudawa, fama a baka, Ubangiji bai wanzar da ɗaya daga cikinsu ba. Wa ƙauma Nuhin, haka nan shine ya halakar da mutanen annabi Nuhu, min qabalu, tun kafin adawa da samudawa. Innahum, haƙiƙa su mutanen annabi su sun kasance su ne mafi zalunci kuma su ne mafi ƙetare iyaka a cikin kafircinsu. Na'am.
والمؤتفكة أهوى فغشيها ما غشي.
Wal mutafikata, Ubangiji shine ya halakar da su, su ne mutanen annabi Lut. A hawa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kifar da su bayan daga garin nasu zuwa sama, kuma aka kifar da su. Faga shaha ma gasha, abin da ya rufe ta sai ya rufe ta. Na'am.
فبأي آلاء ربك تتمارى؟
Ya ce
هذا نذير من النذر الأولى.
Fa bi ayyi ala rabbika tatamari, da wani irin ni'imomin Ubangijinka ne Wanda suke nuni akan wahadaniyar Ubangiji kuma kake yin kokonto. Haza, ma'ana shugaba sallallahu alaihi wasallama, nazirun, wannan shugaba da kuke gani to mai gargaɗi ne daga cikin jinsin masu gargaɗi na farko. Ma'ana manzo ne aka aiko shi zuwa gare ku kamar yadda aka aika wanda suke gabaninku su ma ma'aika. Na'am. Maje.
أزفت الآزفة. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة.
Azifat lazifa, ma'ana alkiyama ta kusanto. Laysa laha min dunillahi kashifa, babu wata rai da za ta yaye ta ta bayyanar da ita in ba Allah ba. A famin hadal hadisi, yan daga wannan zance ne alqur'ani, ta'ajubuna, kuke yin mamaki dan ƙaryatawa, wa tadhakuna, kuma kuke yin dariya din izgilanci, wala tabkuna, ba za ku dinga yin kuka ba saboda jin irin abubuwan da suke cikin alqur'ani, wa antum samiduna, alhalin ku kuna masu girman kai. Na'am, fasjudu.
أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون.
Fasjudu.
فاسجدوا لله واعبدوا.
Fasjudu lillah, dan haka ku yi sujjada ga Ubangiji da ya halicce ku, wa abudu, kuma ku bauta masa, kada ku yi sujjada ga gumaka. Shine kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce, lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya karanta suratul najmi, ita wannan sura da muka gama, an ce manzo Allah sai yi sujjada, musulmai sai suka, sahabbai duk suka yi sujjada tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, har su ma kafiran sai suka yi sujjada. A wata ruwayan ma an ce har jinnu su ma duk suka yi sujjada, kowa ya sujjada in ban da Ubayy bin Khalaf. Shi Ubayy bin Khalaf sai ya ɗauko dutse sai ya sanya shi a goshinsa, ya ce yakfi ni haza, ai ni wannan ya ishe ni, wai shi ba zai iya sujjada ba. Shine a wannan Ibn Mas'ud ne yake cewa daga baya ku sai na gan shi a Badar, gashi an jefar da shi yana mushi, an kashe shi. Alhamdulillah, ƙarshen suratul Najm kenan. Na'am, muje.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Suratul Qamari kenan, wadda ita ma Makkiya ce, tana da ayoyi 55. Iktarabatus sa'atu, sa'ar alkiyama ta kusanto, ma'ana alkiyama ta kusanto. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, to kuma dab ake da alkiyama. Shine yake faɗa a cikin hadisi yake cewa ana wasa'atu ka hataini, in ji manzo Allah, ni da sa'ar alkiyama kamar haka muke. Yi nuni da hannunsa sababa da wusda, ma'ana dab da zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi yake nuna cewa alkiyama fa ta kusanto, lalle alkiyama ta zo. Wan shaqqal qamaru, wata kuma ya tsage. Wannan mu'jiza ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Bukhari. Su Quraishu sun nemi cewa ba za su yi imani ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna musu wata aya, wata mu'jiza. Shine manzo kamar ya zo a cikin hadisin Ibn Mas'ud yake cewa in shaqqal qamaru ala ahad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama firqataini, wata ya tsage a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gida biyu, firqatun fawqal jabali, ɗaya tsagin sai gashi a bayan dutse, ɗaya kuma sai gashi a gaban dutse, haka watan ya tsage. Manzo Allah ya ce ishadu, ku shaida. To amma da yake babu imani sai suka ce ba za su yi imani ba, sai suka ci suka dangana abin da cewa sihiri ne. Sai sun ga mutanen sauran afaku na duniya sun zo sun tabbatar musu da cewa su ma sun gani. Haka kuma aka yi. Daga baya mutanen afaku na nesa matafiya bayan sun zo sai suka ce ai su ma ku sun ga wani abin mamaki a rana kaza lokaci kaza, sun ga cewa sun ga wata ya tsage yayo ƙasa. Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Wa in yarau ayatan, su kafiran Quraishawa idan suka ga wata mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar irin wannan tsagiyar wata ɗin nan, yi urudu, sai su bijira gabarinta, waya kulu, sai su ce sihirin, wannan sihiri ne mustamir, wanda yake mai ƙarfi. Sai ce wani sihiri ne mai ƙarfi ko kuma mustamirrun, wanda yake matabbaci, haka suke cewa. Na'am.
وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر
Ya ce wa kazzabu, su Ƙuraishu kafaran Maka sun ƙaryata janabi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wa taba'u a hawa'ahum, suka bi soye-soyen zuciyarsa, abinda suka bi kenan. Shi kuma duk son zuciya, duk inda son zuciya yake baya kai mutum ga tsira. Ba zai taba, mutum bai taba yin son zuciya ba ba tare da yayi nadama ba. Yawwa, in dai za a yi son zuciya to sai an yi nadama. Wa kullum ri'in wa kulla amrin, dukkanin wani lamari na alkhairi ne ko na sharri, mustaqirrun, matabbaci ne ga ahalinsa. Yawwa, ko a cikin aljanna ko a cikin wuta. Na'am.
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر.
Ya ce walaƙar ja'ahum min al-anba'i ma fi musdajar, abin da akwai tsawa a cikinsa daga cikin labarai na halakar da al'ummatai, haƙiƙa ya zo musu. Hikimatun baliga, wannan abin da ake faɗa hikima ce wadda take cikakkiya. Fama tugunin nuzur, amma masu gargaɗi ba su amfane su ba. Na'am.
فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر.
Muje.
خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر.
Fatawalla anhum, don haka ya Rasulallah ka bijira gabarinsu. Yawwa, yau mai yadda da'i, a ranar da mai kira zai yi kira, ya juna za su dinga fitowa min al'ajidasi daga cikin kabarurruka. Yau mai yadda da'i, a ranar da mai kira zai yi kira, shine Israfilu, ila shay'in nukur, zuwa wani abu wanda yake abin ƙi, wanda rai ba ta san sa, ran kafiri. Khashi'an absaruhum, magannansu suna halin masu ƙasƙan da kai, ka annahum, kai ka ce su jaradun fari ne muntashir, abin ɗaiɗaitawa, saboda gigita ba san inda za su je ba. Na'am. Muhdi.
مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسير.
Muhdiina, suna masu gaggawa, suna miƙo kawunansu ila dayi, zuwa gurin mai kiran. Ya ƙulul kafiruna, kafirai suna cewa hadha yawmin asir, wannan rana ce mai wahala, mai wahala, mai tsanani akan su kafiran. Kazzabar qablahum.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Kazzabar qablahum qaumu nuhim, ai mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata annabinsu qablahum, kafin su Quraishu. Fa kazzabu abdana, sai suka ƙaryata bawa mu shine annabi Nuhu. Wa qalu, suka ce majnunin, suka dangana masa da jununi, wasdujir, kuma suka hantare shi, yawwa, da sha'anin zagi da waninsa. Fada rabbahu.
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
Don haka sai ya kira ubangijinsa, shi annabi Nuhu, anni, da cewa ni ya Ubangiji magalubin, abin rinjaya ne, fantasir, Ubangiji ka taimake ni. Na'am, bayan cewa ya ba hasu, ya tabbatar cewa ba za su shirya ba. Fafatahana.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Na'am, fafatahana abwaban sama'i, sai muka buɗe ƙofofin sama, bima'in munhamir, da ruwa mai kwaranya. Ubangiji ya buɗe sama. Wafajjan larda uyuna, haka dai muka keta idanuwan ƙasa na ruwa, su ma muka keta su, ruwa dinga bulbulowa ta ƙasa. Falta kalma'u ala amrin, don haka ruwan sama sai ya haɗu da na ƙasa, ala amrin, a bisa wani hali ƙarƙudur da aka ƙaddara shi, Ubangiji ya zartar da shi a cikin azal, shine mai halakarsu. Wahamannahu.
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Wahamannahu, muka ɗauki shi annabi Nuhu, ala zata alwahin, a wani jirgin ruwa, Ma'abucin falankai, wadusir, da kuma abin da yake haɗe falankan, shine kamar kusoshi. Tajiri.
تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
Da tajiri, da take gudana, bi ayunina, a cikin kulawanmu, jaza'an, dan taimako, liman kana kufir, da wanda aka kafirta shi. Yawa, shine wa? Shine annabi Nuhu. Allah yi wannan dan taimako gare shi. Na'am.
ولقد تركناها آية فهل من مدكر.
Na'am, walaqad taraknaha, haƙiƙa mun wanzar da wannan aiki, mun wanzar da ita ayatan dan ta zo mu izina, fa hal min mudakkir, ko a kome wa azantuwa?
فكيف كان عذابي ونذر؟
Ya ce yaya azabata ta kasance wani zur da kuma gargaɗi na?
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Walaƙar yassarna ƙur'ana lizzikir, haƙiƙa mun yassare alƙur'ani, mun yassare shi don haddacewa da kuma wa'azantuwa. Fa hal min mudakkir, ko a kome wa'azantuwa da kuma mai haddace shi? Shine a cikin hadisi Ibnu Mas'udin yake cewa qara annabi sallallahu alaihi wasallama fa hal min mudakkir. Manzo Allah ya karanta fa hal min mudakkir. An tabbaye shi ne cewa ya karanta fa hal min muzakkir ne ko min mudakkir? Yace ya karanta fa hal min mudakkir. Na'am.
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر؟
Yace adawa su ma sun karyata annabinsu, shine annabi Hudu, kuma Ubangiji sai ya halakar da su. To fa kaifa kana azabi wa nuzur, yaya azabata ta kasance wani zur da gargaɗi na gare su?
إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر.
Allah ya ce inna arsalna alaihim rihan sarsaran, haƙiƙa mun aika musu da iska wadda take mai tsananin ƙara, fi yawmin hasin mustamir, a cikin yini wanda yake mai shu'umci, shine nahasin, nahisin lokaci wanda babu albarka a cikinsa, mustamirin, wanda yake mai zarcewa cikin shu'umci. Na'am.
تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر.
Ita wannan iska da Ubangiji ya aika musu, tanzu'un nasa, tana finciko mutane, ka annahum a'dazu na halin munqa'ir, kai ka ce ku tattare na dabine ne munqa'ir, wanda suke ababen jefarwa a ƙasa. Yawa, da buri ce kenan, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, nusurtu bis saba wa uhlikat adun bid daburi. Yawa, su wayannan adawa an halakar da su ne da iskar dabur. Manzo Allah ya ce ni kuma an taimake ni da iska ta saba. Yawa, ga su masu ƙarfi ne, dan da bala'in ya zo har irin ƙasar rarake ƙasa suke yi, su rarake dutse shiga cikinsu. To hannun iskar ta dinga finciko su, tana buga su da ƙasa, sai ga in ta watsar da mutum, sai ga kansa da jikinsa sai ga ya rabu da shi. Duk wannan ana gaya wa Ƙuraishawa ne, yawa, su ji, idan ba su yi imani ba, ga fa abin da aka yi wanda suka gabata gabaninsu da suka ƙaryata annabinsu, ga abin da aka yi musu. Kuma in ba ku ba annabi ba, kuma naku bala'in yana zuwa. Ko in ce mu ake ga wannan al'ummatan, duk wanda bai ba annabi bai saba manzo Allah, to shi ma azaba ko za ta zo. In ma ba ta zo ma a duniya ba, a lahira za ta zo ma. Na'am.
فكيف كان عذابي ونذر؟
Don haka yaya azaba ta kasance wani zur da kuma gargaɗi na?
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Haƙiƙa mun yassare alƙur'ani, mun yassare shi domin haddacewa da kuma mun tanade shi don wa'azantuwa. Fa hal min muddakir, ko akwai mai wa'azantuwa da shi da kuma mai haddace shi? Ma'ana dai kama ana cewa ku haddace shi sannan kuma ku yi gargaɗi da shi. Shi yasa babu wani littafi a cikin littattafai wanda Ubangiji ya sauwaƙe haddasa irin Alƙur'ani. Yanzu kaga ko littattafan da suka gabata na Yahudu kama a Taura, kaga ba a samu haka ba kenan, ba a samu haka ba gurin yawan haddace shi. Ba haka annabin Allah Uzairu ba, saboda ya haddace a Taura kuma har suka kifa a kansa kuma suka yi guluyi a kansa ba. Kaga shi ma nasara haka, su ma littafin da aka ba annabi Isa daga baya ma su caccanja shi suka yi, suka caccanja shi, suka birkita shi ga baki ɗaya.
Amma banda Alƙur'ani, yawwa, shi a yau ɗigo ɗaya ka ɗauki, yanzu jan nan da kake ɗigo ɗaya kana ɗaukewa, ƙurra'u suna jinka, suna jinka, sun san cewa ka kauce. Wannan sai Alƙur'ani. Yawwa, kuma za a ga cewa Ubangiji ya yassare haddasa ga kowa, shi sai dai in baka nemi haddasa ba. Shi Alƙur'ani tunda Allah ya ce ya sauwaƙe haddasa, sai dai in ko shekara ka 80, in dai za ka zo kai ta yin sa, kai ta yin sa, kai ta yin sa, za ka haddace shi. In ka ga baka haddace shi ba ne, to baka yi shi ba, shi Alƙur'ani. Yawwa, kuma in dai za ka yi shi za ka riƙe shi. Dan a cikin hadisi manzo Allah ya siffanta shi Alƙur'ani, mai Alƙur'ani kamar raƙumi ne wanda yake abin da baibayewa. Yanzu ka da raƙumin ka yana da baibaye, in ka riƙe shi sai ya zama kana tare da shi, in ka sake shi fa sai ya gudu. To haka shi ma Alƙur'ani yake. Shi sa alhamdulillah muke kira da makarantanmu cewa su kula da karatunsu. Kullum abin da muke kira gare su, kula da karatunsu na Alƙur'ani. Hadda Alƙur'ani ba ƙaramin arziki ba ne. Shi sa nan zawiyar tamu alhamdulillahi muke gode wa Allah a yanzu irin duk shekara irin mahaddatan da muke samu a zawiyar nan tamu ta Maulana Shehu Aliyu Harazimi, muna gode wa Allah akan haka. Kullum daɗa samun makaranta Alƙur'ani muke tsakanin zuriya sheyi da kuma wanda suke almajiransa, haka kullum yanzu abin ci ga muke samu. Yawwa, don haka mun gode wa Allah akan haka. Na'am.
كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر.
Ya ce kazzabar Samudu bin nuzar, haƙiƙa Samudu mutanen Annabi Salihu sun ƙaryata ma'aika, saboda ƙaryata ma'aiki ƙwaya ɗaya kamar ƙaryata dukkanin ma'aika ne. Yawwa, shine suka ce faƙalu, suka ce abasharan minna wahidan nattabi'uhu inna izan lafi dalalin wasu or. Ai ba zai yiwu ba a ce mutum ɗaya daga cikinmu mu bi shi, mu kuma gashi a halin mu jama'a ne. Inna izan, ya ce ai haƙiƙa mu idan muka bi shi lalle za mu kasance a cikin ɓata wasu ir da kuma jununi, kama hauka. Na'am, kamar korewa ne nan wajen. Yawwa, na'am.
أو ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر.
Yanzu a ba shi wahayi a tsakaninmu? Ai ba zai yi a ce a tsakaninmu ba, a ce shi za a yi wa wahayi ba. Wannan shi ne abin da su Abu Jahalin, su Mugiratu, su Walidu dan Mugira suke faɗa shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kaga da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je Da'ib, su ma mutanen Da'ib abin da suka faɗa kenan. Yawwa, bal huwa, bari dai shi, wasu ce kazzabun, sai su dangana masa ƙarya, ashar, su ce kuma wai mai girman kai ne. Subhanallah.
سيعلمون غدا من الكذاب الأشر.
To kaga sun raba wato ƙarya da kuma taƙama, shine girman kai ga janabi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah kuma ya ce sai alamu na gadan, da sannu za su sani a gobe alkiyama, a lahira, manal kazzabu, wane ne makaryacin, wane ne kuma mai takamar, da sannu za su sani. Na inna.
إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر.
Yawa, sai alamu na gadan. Ubangiji a nan yana magana ne akan su mutanen Annabi Nuhu. Yawa, yake cewa da san za su sani a lahira wane ne makaryaci al'ashir, wanda kuma yake mai takama. Inna mursilin naqa, haƙiƙa mu masu aiko da taguwa ne, kamar yadda suka nema a zo musu da ita, fitnatan, dan jarraba gare su, farta qibhum, dan haka ka saurare su ya annabin Allah Salihu, wasdabir, kuma ka daure akan cutarsu, wa nabi'uhum, muje.
ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر.
Wa nabi'um, ka ba su labari, anna lama a qismatun bainahum, cewa shi ruwa rabo na ruwa tsakaninsu ya tabbata ne tsakaninsu da tsakanin ita taguwar. Yau ta sha, gobe kuma su sha. Idan yau ranar shan taguwar ne, to za Ubangiji tabaraka wa ta'ala an musu izini su ta tatsin nonanta suna sha, amma ba ruwansu da wannan ruwan garin a wannan rana. Ita za ta zo ga baki ɗaya ta zuƙa ruwan, gobe kuma ita kuma ba za ta sha ba, su kuma su za su zo su yi amfani da shi. Kulli shirbin, dukkanin wani rabo na ruwa, mutadar, abin hadartowa ne. Na'am.
فنادوا صاحبهم فتعاطي فعقر.
Na'am.
فكيف كان عذابي ونذر؟
Fanado sahibahum, don haka sai suka kirawo ɗan uwansu shine Kudaru domin ya kashe ita taguwar. Fata'aɗa, don haka sai karɓa. Fata'aɗa, sai karɓi takobi. Fa'aƙar, sai kashe ta. Yawwa, ya kashe ita wannan taguwar. Fa kai ya soke taguwar kai. Fa kai fa kana azabi wa nuzur, yaya azabata ta kasance, wa nuzur, da kuma gargaɗi na gare su. Alhamdulillah. غلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. نعم. آمين.
Salatu annabi da yawa.
Salatin annabi da yawa. Allahumma salli ala sayyidina.
Allah duk 12.
Allah ɗif 12.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12.
Hasbunallahu ni'mal wakil.
Fatiha salatu.
Fatiha da salatul fatiha. Alhamdulillah rabbil alhamdulillah.